Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata, tunda dole mu biya bashi ƙwarai da gaske wasan da Real Madrid ta doke Celta Vigo har da ci 5-2, da kuma wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton har da ci 3-1 a wasan da suka fafata a filin wasa na Old Trafford. Za mu ɗan yi waiwaye a dan tafiya, mu ɗan dubi waɗannan jerin wasanni ƙwarai da gaske kafin kuma mu ɗora akan jerin wasanni da za a fafata a ƙarshen wannan mako, musamman wasannin ranar Asabar ƙwarai da gaske. Tunda fa a nan kan mun san cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta ɓarje gumi, Arsenal za ta fafata wasa, musamman hangen da suke na tunkaran wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a tsakiyar mako. Yayin da za mu dubi waɗannan jerin bayanai gabaki ɗaya. Kamar yadda ka sani dai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta dawo fagen daga ne wasa da za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, yayin da a gefe guda ita ko Liverpool za ta kai ziyara ne wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, inda za ta fafata da Brentford. Kuma za mu dubi wannan wasa mu ga shin menene abin da yake jiran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ƙwarai da gaske. Za mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, za mu dangana birnin Barcelona, dan fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai rikici a wannan wasa ƙwarai da gaske. Za mu tsunduma cikin ƙungiyar mu dubi jerin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a cikin Barcelona, har ma fiye da bayanin da ya shafi maganan wasanni ƙwarai da gaske. Dan fa akwai rikita-rikita da dama a cikin sassanin ƙungiyar. Za mu tsunduma dai mu ga menene abin da yake tafiya yake dawowa a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Za mu dubi bayanai ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tunda a halin yanzu ba ta riga ita din ma ta tsunduma kasuwar musanyar ɗan wasa, hankalin ta karkata wannan ɓangare, tana ci gaba da yin aiki tukuru. Za mu dangana sansanin City. Ka ji labarin kontragi mai romo da Erling Haaland ne samu? To ko baka ji labari ba, ƙwarai da gaske ka kasance tare da ni, insha Allah zan ba da bayani kan wannan kontragi na dogon lokaci da City ta ɗauka ta danka wannan ɗan wasa a daidai lokacin da suke ƙoƙarin kammala cifano ɗan wasa guda uku a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairun a daidai wannan lokaci. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi baki ɗaya a cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman wato mutane da suke bibiyan wannan shafi da kuma sakonnin su suka shigo ƙwarai da gaske. Akwai saƙon Muhammad Ma'az Zamba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ministan cikin gida, wanda tabbas saƙon sa ya shigo bayan Ahmad Diallo ya zira ƙwallo a Kurgis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Eh ƙwarai, muna godiya Muhammad Ma'az Zamba a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda akwai saƙon Bashir Amfani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sun ce ana caccakar Real Madrid a ɗaga musu kafa. Bayanai dai gabas da yamma kudu da arewa, nace ba da kafa ko kasan da ba da ɗan kafa nake yi. Eh ƙwarai da gaske, duk da ba za ku zo a tafi da ku ba, amma ku kanku kun san gaskiya ke faɗa. Shi yasa dole ne a ci gaba da taka totar kawai ana tafiya. Yawa duk abin da aka gani dole ne a taka shi da kyau, ya zama da cewa an tafi kawai gaba ki ɗaya. Me kwai ba har da shi yana cewa ina fatattakan Madrid ya nace to ya za a yi haka abin ya zo ƙwarai da gaske. Akwai Kabiru Isa Ibrahim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shi ma ya ce a rage caccakan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya ce oho dai, ni ban san wannan yaren da kuke ba gaskiya. Wataƙila suna yin wani yare ne wanda ba mu san da shi ba, ce dai su dinga faɗa da Hausa, nan ne zan gane, amma yanzu ba ganewa nake ba. Amma shi kuma Kabiru Ibrahim din ƙwarai da gaske, Kabiru Isa Ibrahim afwan, ya tabbatar da cewa an samu karuwa a gidansa, kuma matarsa ta samu nasarar haifan ɗa namiji, kuma tuni aka suna aka raɗa wa yaron Muhammad Mustafa. To muna addu'a Allah ya raya Muhammad Mustafa, Allah kuma ya ɗayi bashi, Allah ya masa albarka, Allah ya albarkaci rayuwarsa gabaki ɗaya. A daidai wannan lokaci shine addu'ar mu Muhammad wato Mustafa, yaron shi Kabiru Isa Ibrahim kenan. Kazalika kafin mu dangana cikin tattaunawar ga dole mu gode Abdulrazak Dan Fale wato daga Cotonou, wanda tabbas saƙon sa ya shigo. Muna godiya 100% mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Abdulrazak a daidai wannan lokaci. To mu shiga cikin wannan tattauna a halin yanzu. Kasan daga ina za mu faro, ni ina za mu je ne ma Real Madrid ne ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United? Ɗayan biyu, amma na ga kamata mu faro daga Madrid din ne gabaki ɗaya. Nan da in muka yi Madrid kawai sai mu Barcelona, sai kuma mu tsallake dukkan wasu bayanai kawai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu dandale ta a wannan ɓangare. Tunda na ana bi na bashi. Eh ƙwarai, ana bi na bashi tun da ban biya faifan bidiyo ɗaya na nasarar Real Madrid da Manchester United ba. Sun samu nasara. Wasan Madrid ne, wasan yana ƙara ɗaukan ɗumi, bacci yana ƙara kama nin ga muku. Wasa ta ɗauki ɗumi na gama sai da na yi bacci na yi bacci ma na gaji.
Ina ga da Sani Finisha ne da shi da ko Abdullahi na Bala Special Suya ne da wane ne suka yi ta kira na. Sai da na tashi kiran su ne ma tashi na ɗaga waya na gani, kawai na kashe wayar na ajiye ta, kawai na kwanta ne bacci na, saboda na gane idan na ce zan buƙaci wani abu daga jikina a wannan lokacin zai iya bani, amma kuma zan iya biyan sakamako a gaba, saboda daga irin haka ni dama rashin lafiya nake farawa na gajiya ne. Shi yasa na haƙura kawai na kwanta ne bacci, na sha bacci na huta, shine rufin asiri na. Amma zan ga abin da zan iya yi ƙwarai da gaske a wannan mataki na ganin na biya bashin abin da ya wuce ni. In Allah da zan dage domin ganin cewa an samu wani abu a daidai wannan lokaci, kuma abu na musamman dangane da musamman wasannin da aka fafata a ranar wato Alhamis ɗin da ta gabata. Mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Celta Vigo. Wasannin da za mu dube su kawai za mu dubi kurakurai da aka tafka da abubuwan da aka kuma yi daidai ne. Shikenan. Sai kuma mu dubi shirin su na tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ai da na ga Marcelo ya zo kallon wannan wasan nace to su ajiye shi gaskiya. Su ajiye shi. Musamman ma a daidai wannan lokaci da yake wato bayanai suke fitowa daga majiyoyi masu tushe, har ita kanta bayan ta tabbatar da cewa tana tattauna kan maganar sabunta kontragin ɗan wasan da baya, wato ɗan wasa Alphonso Davies. Nace to ku ajiye shi gaskiya, kada a kuskura a bar shi tafi, saboda Wizi lokacin da yake ƙwallo, Marcelo lokacin da yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, haba malam, ni dai shi na tashi nake kallo. Shi yasa duk waɗannan namba ukun naku duk ba su mun ba. Daga kan Ferland Mendy har Fran Garcia ni ba wanda yake burge. Gwamma gwamma Eduardo Camavinga ma ba gwanda shi, wanda yanzu ya tabbata cewa ya samu rauni kuma rahotanni sun ce zai jinyan makonni 3. Eduardo Camavinga ma kenan. To an barka da su Ferland Mendy kenan. Tsakiyar fili ko kana da su Aurelien Tchouameni, wanda ko shakka babu a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo ya taka rawar gani ko shakka babu gaskiya. A farkon wasan an ta taka wannan wasa ana ta masa ihu, ana ta kururuwan cewa ba a sansa da sauransu, shi da mai horaswa Carlo Ancelotti, amma fa dan wasan ya mai da martani ƙwarai da gaske a cikin filin wasa. Bayani na gaskiya shine Real Madrid ta mamaye wannan wasa ne na mintuna 80 kawai, shine abin da zan ga maka. Bayan nan kuma shikenan suka kunce zani suka ba da dama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo ta warware waɗannan ƙwallaye da ta zira guda biyu a wannan wasa. Kuma magana ta gaskiya shine Madrid ba wai ta taka wani takamaiman rawa ba ne a wannan wasa, amma kuma ta yi abin da ya dace. Me abin da ya dace? Amfani da damammakinta. Malam, yanzu fa lokaci ya riga da yayi da Kylian Mbappe ya fara gwada wa Vinicius wannan ƙungiyar sa ne. Ƙwallon da yake buga, ƙwarin gwiwan da yake da shi, iyakar iyawansa da yake nunawa a lokutan da yake murza wasanni wa Real Madrid ya fara shan bambanci da na kowa an ga maka. Shi kansa Carlo Ancelotti sai da tabbatar ya ce yanzu Mbappe ya dawo kan ganiyansa, kuma hakan yana taimakawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ƙwarai da gaske. Bayani shine ko nan da wani ɗan takaitaccen lokaci Allah Kylian Mbappe sai ya karɓi Real Madrid gabaki ɗaya ta zama nasa. Kaga wannan kara da za su yi da Las Palmas lokaci na farko kenan da Vinicius zai rasa wasa wanda Mbappe zai samu dama ya buga wannan wasa a gurbin da yake so ya buga, gurbin lamba wato 11 nan. Ina ga wannan lokacin ka zai nuna cewa ƙwarai da gaske yanzu ne lokaci yayi da ya kamata a ɗauki rigarsa a bashi ya ci gaba da taka rawa a wannan gurbi a cikin sassanin Real Madrid, magana ta gaskiya. To shine dai bayanin halin yanzu. Amma dai tabbas Real Madrid bayan wannan gugurmaya da ta yi faduwar guzuma, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo ta warware waɗannan ƙwallaye, kai ma ka san in an kai ƙarin lokaci kan in dai ba wata babban ƙungiya ba ne kai ko manyan ƙungiyoyin ma, in dai aka kai ƙarin lokaci kan da Real Madrid ko ƙungiya ɗin ne take nasara da mai. Madrid ne take doke abokan karawa in dai aka tafi wannan ƙarin mintuna. Magana ta gaskiya kuma abin da ya faru kenan a wannan kara ƙwarai da gaske, saboda suna da nagarta, suna da kuma benci ƙwarai da gaske fiye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo, ba ma ta babban ƙungiya a nahiyar Turai ba. Amma magana ta gaskiya, mu yi magana ta tsakani da Allah, ƙwallon da Lunin ya fita ya je ya samu ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo ya taɓa shi, wannan bugun da ka sai mai tsaron gida ne. Abin da ya dame ni shine har yanzu ba a bincika wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan a na'urar VR ba. Ni mamaki ma nake ji, nake tunanin kai anya kuwa akwai na'urar VR a wannan gasa? Sai na tuno ai ƙwallon Jules Kounde da aka kashe karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis, na'urar VR da kuma goal line technology, menene su semi automated offside ɗin nan, yawa in zan iya faɗa da turanci, shine yasa aka kashe wannan ƙwallo ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Nace to ƙwarai akwai na'urar VR da kuma wannan semi automated abun ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey, amma ba amfani da shi an bincika ba. Maganan gaskiya shine wannan abu yawa Lunin buka ka kalla ba ka gani fa fi sabilillahi, bugun da ka sai mai tsaron gida ne mana. Ha bayan Madrid, ku ji tsoron Allah fa, wallahi ku ji tsoron Allah, na ga muku magana ta gaskiya, a ba da wannan bugun da ka sai mai tsaron gida, ko da shi ko babu dai kuna iya tsira da mutuncinku a wannan wasa. Duk da Carlo Ancelotti, ni ban san me Ancelotti yake tunani ba, ya je tashi guda ya canji, Ya cire ɗan wasa Luka Modric, ya cire Dani Ceballos, ya cire Brahim Diaz, daga baya zo ya cire Vinicius Junior. Nace wannan mutumin me yake an tashi a wasan ne kam? Ba a tashi a wasa ba ba. Duk ya dinga waɗannan uban sauye-sauyen gabaki ɗaya. Ai dole ne ma tawagar ta fuskanci ƙalubale idan ka cire ɗan wasa masu muhimmanci irin haka. A tsakiyar fili ka taɓa Ceballos, ka taɓa Luka Modric, duk da ɗan wasa Federico Valverde saka. Ka taɓa Brahim Diaz wanda yake kawo ƙalubale ƙwarai da gaske ɗan wasan baya na kowane ɓangare da yake tunkara. Duk ka cire su, to ta ina ƙwallon za ta yiwu a haka? Shine bayanin. Duk da yaran da ya saka matasa sun yi ƙwallo a mintuna wato 30 ɗin da aka ƙara ƙarshen wannan wasa, amma canjin Ancelotti ne gabaki ɗaya sai a hankalin na ga maka. Wannan tsohon fa ya rikice gaskiya. Ya kamata shi ma ya koma gida ne ya kwanta. Kuma ɓangaren tsaron baya yanzu ko bari in baka labarin abin da za ka yi tsammani nan da wasu 'yan kwanaki a cikin sansanin Real Madrid. Bayani na gaskiya shine kaga yanzu Camavinga ya samu rauni dama shi ya rufa kansa asiri. Ya rufa kansa asiri ya tafi zai je jinya kamar da bayanai suka nuna. Kaga Raul Asensio nan mu muka zauna muka yi ta korafin cewar a bashi dama ya buga wasa, a bashi dama ya buga wasa. An bashi dama ya buga wasa. A wannan wasan ya gagara haƙuri je duka a cikin akwatin yadda 18 aka ba da bugun da kasi mai tsaron gida. In dantali ne yayi ƙoƙari, yayi aikinsa dan dama abin da aka san dan wasan baya da shi kenan. Kuma bayan wannan a cikin akwatin yaran 18 din a wannan lokaci ya taka rawa kafin wannan bugun da kasi mai tsaron gidan, kuma bayan wannan bugun da kasi mai tsaron gidan ma ya taka rawa na gani in faɗa wajen tallafa Real Madrid ta warware ƙwallon da aka zira mata ta kuma samu nasara a wannan karawa. Amma kuma matsalar shine yanzu Ancelotti ya samu uzuri mai kyau da zai kalle mu a fuska ce mana ba da kuka yi hayaniyan a saka shi ya buga ma karawa da Celta Vigo, ai ga abin da zai gaya mana kenan. Kuma an sami za mu bashi dama jira yake irin abin da yake so kenan, sai ya maida shi benci, yaron ya ci gaba da zama a benci cikin kwanciyar hankali. Duk da yanzu ya tabbatar da cewa David Alaba yana dab da dawowa cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, ya dawo fagen daga a ci gaba da taka wasa da shi kamar da mai horo sun yi bayyana, inda bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Real Madrid tana sa ran mako mai zuwa za a lissafa a gani ɗan wasan shin zai iya murza leda da karamar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a wato daidai wannan lokaci. Amma dai wasa na gaba da Las Palmas nan na ga maka Aurelien Tchouameni ne zai koma ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar nan ya saka haɗa balance nasa kawai a gurbin sa na lamba 6, shikenan ya saka su Luka Modric, Jude Bellingham da Federico Valverde a je zuwa. Shine kawai yanzu ya samu uzuri mai kyau da zai kalle mu a fuska ya ce mana a haf da na saka shi a wancan wasan ma mai faru shine dai. Amma dai a wannan kara ƙwarai da gaske Madrid ta samu abin da take buƙata, ta shiga zagaye na gaba. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya tabbatar da cewa jerin 'yan wasansa sun taka rawar gani ƙwarai da gaske a mintuna 70 na farko a wannan wasa, inda daga bisani suka ba da kyautan ƙwallaye biyu da aka zira musu a wannan karawa kamar da mai horas ya bayyana, inda bayyana cewar kurakurai ne 'yan wasa suka tafka. Kaga shi da kansa ya faɗa, ya ce kurakurai suka tafka. Arda Güler da ɗan wasa Endrick ƙwarai da gaske sun taka rawa kuma sun jaddada cewar suna buƙatar ƙarin lokacin taka wasa ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa. Shi da kansa ya ce Endrick ya nuna iyawarsa da kuma nagartansa a gaban akwatin yadda na 18 ƙwarai da gaske, inda bai da cewa shi ma Arda Güler ɗan wasa ne wanda ya taka gamsasshiyar rawa kamar da mai horaswa ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewar Vinicius Junior ya gaji yayin da Rodrigo ya huta, shi yasa ya sauya 'yan wasan guda biyu, kuma a ƙarshe Real Madrid ta samu abin da take buƙata. Carlo Ancelotti shi da kansa ya bayyana cewa ya kamata Madrid ta ƙara mai da hankali wajen ganin cewa ta yi amfani da wato damammakinta ta hanyar da ya dace, inda ya bayyana cewar tawagar 'yan wasansa na baya sun taka rawa game da mai horo sun yi bayyana kurakurai da suka tafka ne kaɗai su ne matsalolin da ƙungiyar ta fuskanta a daidai wannan lokaci. To Ancelotti a cikin sansanin Real Madrid duk da zage-zage da yake sha ana ta sukan gabas da yamma kudu da arewa, dan yanzu su mai kwai ne ma suke ce masa wai mai horo suwa na mutumina. To Carlo Ancelotti yanzu bayanai sun ce koransa a cikin sansanin Real Madrid a halin yanzu ana ganin bai dace ba ko na minti guda. Abinda mahukunta suke cewa kenan, bai dace ba ko na minti guda a daidai wannan gabar, saboda suna ganin shi gogaggen mai horaswa ne, kuma mai horaswa ne wanda yake ɗimbin tarihi a cikin sansanin Real Madrid, mashahurin mai horaswa ne a tarihin ƙungiyar. Su abin da suke gani kenan, shi yasa ake ganin sallamarsa a tsakiyar kakan wasa ba abu ba ne mai kyau a cikin sansanin ƙungiyar. Nake to wataƙila sai ya toni rami ya bisu ne kunan ne za ku gane cewar tabbas sallamansa abu mai kyau ne ko ba abu mai kyau ba a tsakanin da Allah ne, magana ta gaskiya. To shine dai a cikin sansanin Real Madrid yanzu ina ga lokaci ya tun da gashi yanzu rahotannin da suke fitowa kamar da faɗa farko sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich tana dab da kammala kulle yarjejeniya domin ganin cewa ta sabunta kontragin ɗan wasa Alphonso Davies. Tattaunawar da ta gudana ranar Juma'a da ta gabata ta tabbatar da cewa Ɓangarorin guda biyu sun gana, an samu maslaha tsakani, kuma an samu ci gaba mai kyau a matakin tattauna kan sabunta wannan kontragi na ɗan wasa Alphonso Davies. To sai ku koma ku je ku ɗauko wannan Miguel Gutierrez ɗinku daga Girona nan kawai shikenan. Amma dai kakan wasa mai zuwa, in Madrid bacci take ma ya kamata ta tashi. Maganar fara sabuwar kakan wasa a shekara ta 2025 da ɗan wasa Ferland Mendy tare da Fran Garcia a matsayin lamba uku a sansanin Real Madrid, wannan kaman ka ɗauki bindiga ne ka ba abokan karawa ka ce ku harbe mu. Abin da kuka kina ba ma mafita bane. Shi na ga maka da Marcelo zo kallon wannan karawa da Celta Vigo, da zaunar da shi kuka kawai, ku ce masa kawai ya haƙuri kaɗa takalma ya dawo fagen atisaye, shikenan. Dan na ga maka Marcelo mai rabin kafa ya fi waɗannan gabaci ɗin su amfani ko na minti ɗaya. Fran Garcia da shi da Ferland Mendy ba su taɓa min a nan ba uku ba ko na minti ɗaya. Haka lamba biyu ba dama Carvajal ne kaɗai a wannan wurin, amma Lucas Vazquez in shekara 100 za a yi, za a kama lamba biyu guda miliyan sai na ɗauke su kafin ɗauki ɗan wasa Lucas Vazquez, saboda kowa a gurbinsa, yauwa, kowa a gurbinsa jan wuya ne. Kuma Lucas Vazquez ba lamba biyu bane, mataki na farko ma kenan tukuna. Kaga an ba ku samu Trent Alexander-Arnold ba, ya kamata ku fita ku je ku nemo lamba biyu a cikin sansanin ko ga Pedro Porro nan a Tottenham, ga ɗan wasa Juanlu menene, Juanlu menene ɗan Sevilla nan, duk suna nan. Ku je ku sayi duk wanda za ku saya, amma maganan fara sabuwar kakan wasa da Lucas Vazquez da Ferland Mendy da shi da Fran Garcia ma ba ma magana bane. Duk ma sallamar da su ya kamata a yi su bar sansanin Real Madrid. Magana ta gaskiya kenan. Kuma ku sayi dan wasan tsakiya gaba kan ba matsala. Vinicius kuma yanzu ya daina hayaniya, shikenan ya zama shiru, ya yi shiru shikenan, ba wani bala'i a wasanni, amma ya sha ƙwallo mai kyau gaskiya, ya ci ƙwallo mai kyau. Nan da wani ɗan lokaci takaitacce Jude Bellingham da shi da Kylian Mbappe za su ƙwace ƙungiyar gaba ki ɗaya. Yanzu Mbappe ma Bellingham ne yake ce masa kai ƙarya kake, ba ƙungiyar ka bane kai kaɗai, ni da kai ne. Abin da yake masa kenan. Amma an kai ƙwarin gwiwan da Mbappe yake ƙwallo da shi yanzu, kasancewar ƙarshen mutane da yawa ya zo a duniyar ƙwallon kafa. Karawansu da Las Palmas za mu jira mu ga yadda zai kasance, kuma za mu fidda sharhi ƙwarai da gaske a ranar Lahadi mai zuwa a sanyin safiyar wannan rana. A daidai wannan lokaci bara mu karɓi wannan sako daga shagon Alhaji na Allah AB Investment. Daga zarar mun dawo sai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da take shirin murza wasa a gasar cin kofin La Liga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya, za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya. Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba. In kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata, ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Alhaji na Allah AB Investment da kuma birnin Madrid, amma mu makale a sansanin wato ƙasar Spaniya, mu kuma dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wacce take shirin kinkaran Getafe a gasar cin kofin La Liga da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Getafe dai tana mataki na 15 ne a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma inda rikicin yake a halin yanzu shine rabon Barcelona ma da ta zira ƙwallo tukunna a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a filin wasa na ƙungiyar ta Getafe. Ka san shekara nawa ake magana? Ana maganar shekaru har tun shekara ta 2019 zuwa yanzu. Ana maganar kusan shekara 6 kenan ba. Dan ta haura biyar ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Dan wasan ta na ƙarshe da ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga a filin wasa na ƙungiyar ta Getafe shine dan wasa Junior Firpo, wanda ya zira wannan ƙwallo a filin wasa na ƙungiyar ta Getafe, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Barcelona a daidai wannan gabar bayanai sun tabbatar da cewa wasanni guda biyar da ta murza ƙwarai da gaske bata samu nasarar duke wannan ƙungiya ba ma gabaki ɗaya. Inda bayanan suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana fuskantar ƙalubale a daidai wannan lokaci, musamman idan kai la'akari da cewa ta yi rashin nasarori a wasannin ta guda biyu a jere a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya wasannin da suka gabata. Wannan shine wasa na farko da Barcelona za ta murza a gasar cin kofin La Liga a shekara ta 2025. Kaga irin waɗannan bayanai na sun yi rashin nasara a wasanni guda biyu da suka gabata a gasar cin kofin La Liga, irin su ne suke ƙara jaddada min cewa wannan ƙungiya ne wanda ta fahimci yadda ake murza wasanni na ƙananan kofuna, amma kuma da sauranta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ba zan ji mamaki ba ko na minti guda idan Barcelona ta ɓari maki a wannan karawa. Ko na minti ɗaya abin ba zai bani mamaki ba. Ƙwarai ku da gaske, kar ku ce ina muku baki, magana ce ta gaskiya. Ba zan ji mamaki ba ko na minti ɗaya, na ƙara jaddadawa, idan har aka tashi a wannan wasa Barcelona ta yi ɓarin maki a cikinsa. Haka zalika ba zan ji mamaki ba idan suka doke ƙungiyar ta Getafe cikin kwanciyar hankali suka jibge ta. Saboda a ko ina idan ka duba zaka ga wannan ɓangare na nasa rinjayen, wancan ɓangaren ma yana da nasa rinjayen. Amma fa da gasar cin kofin zakaru ne ko Copa del Rey ko kuma gasar cin kofin Spanish Super Cup, zan ci maka za su doki ƙungiya cikin kwanciyar hankali. Ko fargaba ba zan samu ba, amma wannan taka su kashi 50-50 ina ga maka. Komai yana iya faruwa a cikin wannan wasa da Barcelona za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe. Gashi irin wannan tarihi yana tasiri a cikin kan 'yan wasan fa. Magana ta gaskiya, irin waɗannan abubuwan duk suna tasiri a cikin zukatan 'yan wasa. Gashi Getafe ita kuma wasannin ta guda uku da suka gabata ta samu nasarori gabaki ɗaya cikin su, inda ta kwashi maki 10 a wannan kakar, nasarori guda 4 a gasar La Liga, can jaras 7 da kuma rashin nasara guda 8. Amma ana maganar nasarori ne a wasanni da suka gabata, ba wanda ya kai Barcelona. Shekara ta 2025 ta casa Barbastro, ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta jibga, ta doke Athletic Club, ta samu nasara a karawan da suka yi da Real Betis a gasar cin kofin Copa del Rey. Sai kuma me za a ce? Lamine Yamal ya zira ƙwallo a duka waɗannan wasanni, Barbastro ne kaɗai da bai tunkara ba, bai taɓa zare a kansu ba. To kuma sai me ake buƙata? Me ake buƙata? Gasar cin kofin La Liga ne inda hatsarin yake kawai. Dan ina ga maka yanzu haka Barcelona a wasannin ta guda 7 da suka gabata a gasar cin kofin La Liga ana maganar nasara ɗaya tak take da shi. Wanda wannan nasara zo ne a ranar 3 ga watan Disambar shekara ta 2024 ta gabata. Maki ɗaya tak suke da shi a cikin maki kusan guda 10 da ya kamata a ce sun ɗiba, kamar yadda bayanai suka nuna. Amma fa ta fara 2025 akan mataki mai kyau, wanda idan ka dubi teburin gasar cin kofin La Liga za ka yarda da dukkan waɗannan bayanai da nake ga maka. Dan yanzu Barcelona tana mataki na 3 ne a teburin gasar, tazaran maki 4 tsakaninta da Real Madrid, tazaran maki 5 tsakaninta da Real Madrid, tazaran maki 6 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, Atletico Madrid ka afuwa. To shine inda rikita-rikitan take a halin yanzu ina ga maka. A nan rikita-rikitan yake. Rikicin su ya kare a gasar cin kofin league na cikin gida, shine matsalar Barcelona. Babban matsalar su kenan a daidai wannan lokaci. Amma kan ka duba gasar zakaru a mataki na suke na biyu, sun taka rawa, sun lashe Super Cup, suna mataki mai kyau a gasar cin kofin Copa del Rey. To wannan gasanni, irin waɗannan gasannin wasannin kofuna, Barcelona tana da gagarumin dama a wannan kakan, musamman ma gasar cin kofin zakaru na ga maka. Dan nan abokan karawansu manyan ƙungiyoyi ne ba ƙanana ba. Matsalan Barcelona irin waɗannan suka tafi Las Palmas, duk su ne matsalanta. Amma dai za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Wanda Getafe ina ga maka yanzu a wannan kakan babu ƙungiyar da ta kai ta iya tare gida, wanda an tabbatar da cewa ƙwallaye 16 kacal aka zira mata a wannan kakan.
Kuma ita ce a matakin uku idan aka zo ga matakin teburi na wato jerin ƙungiyoyi aka zira musu mafi ƙarancin ƙwallaye, inda Real Sociedad ne da aka zira mata 16 da kuma Atletico Madrid masu 12 su ne kaɗai jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda suka sace su a wannan mataki na takarar gani, kamar da bayanai suka tabbatar. Babban matsalarsa a daidai wannan lokaci shine magana ta zira ƙwallaye a raga, wanda bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe wato ƙwallaye 13 kacal suke da shi a cikin wasanni 19 da suka gabata. To fa rikita-rikitan da yawa, amma dai mai horaswa Hansi Flick na Barcelona ya tabbatar da cewa tabbas wasan zai tsauri, kuma dole ne sai sun dage wajen ganin cewa sun taka rawar gani, kuma yana fatan cewa abin da suka tattauna ɗakin canja kaya da kuma sassanin atisaye za su samu nasarar cimma yin wannan abu a filin wasa, dan shine zai ba su ƙofa da za su samu nasarar samun wato abin da suke buƙata a wannan kara. Mai horaswan ya tabbatar da cewa ɗan wasansa na baya Christensen zai dawo a kara wanda za su yi da ƙungiyar ta Getafe, yayin da ya ƙara jaddada cewa ɗan wasa Ronald Araujo yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan baya a duniyar ƙwallon gaba, inda yake fatan cewar ɗan wasan zai ci gaba da zama a cikin sassaninsa, tun daga shi mai horaswa shi da kansa ya bayyana cewa ɗan wasan yana da sauran kontragin shekaru 2.5 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kafin su karkare. Hansi Flick ya tabbatar da cewa har yanzu bai yanke hukunci kan magana wato ba da dama wa ɗaya daga cikin jerin masu tsaron ragar sai kama wannan kara ba, inda ya tabbatar da cewa sai ya ƙara tunani kafin yanke hukuncin wani mai tsaron raga ne zai amfani da shi a wannan kara ƙwarai da gaske. Hansi Flick ya tabbatar da cewa idan har ɗan wasa Ansu Fati yana son zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, to abin sauƙi ke da shi, ya gaya musu dai kawai zai zauna kuma ya zauna, in yana son bari zai iya tafiya. Idan ya zauna ne suke da alhakin da za su kula da shi, su sanya shi akan matakin da ya dace domin ganin cewa a ƙarshe kowa ya samu abin da yake buƙata, dan wasan shi ma ya samu isasshen lokacin taka wasa. Yanzu fa akwai bayanai da suke alamta cewa lokaci ya da za a ɗauki rigar ɗan wasa Ansu Fati daga zaran ya fice a ba da ita wa Lamine Yamal, wato wannan riga mai lamba 10. Abin da ya rage fa kenan kawai. Yamal yana mallakan wannan riga, ya riga ya kammala duk wani abu da muke bukatan ya kammala a duniyar ƙwallon gaba, sai dai a kai ga matakin maganar lashe manya-manyan kofuna ƙwarai da gaske. To Hansi Flick a daidai lokacin da ya ba da wannan ba'asi da kuma Barcelona take nazarin ba da riga mai lamba 10 wa ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ta na gaba. Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar ɗan wasa Lamine Yamal ana tattaunawa dangane da maganar sabunta contract a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tattaunawa kuma ta ƙare akan matakin kada a ƙara maimaita kuskuren da aka tafka lokacin da aka ba da kontragi wa ɗan wasa Lionel Messi. Abin da suke tsoron yi kenan a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To suna ƙoƙarin ba shi kontragi ne wanda zai taimaka masa wajen ganin cewar ya samu ƙarin albashi daga lokaci zuwa lokaci, ana tafiya a hankali a hankali, ba wai a ta bashi kontragi akai akai kamar yadda aka yi ta ba Lionel Messi ba. Dan ka san Messi a shekarun da ya a Barcelona, shekara ƙasa da 16 ina gani a cikin sassanin ƙungiyar, ya sabunta kontragi sa sau 8, kuma a duk lokacin da ya sabunta kontragi kuɗi sai ya ƙaru. Shi yasa bar ƙungiyar na karɓar euro miliyan 73 a wato shekara guda a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya cancanci kuɗin, amma sun yi mugun yawa ne, saboda irin wannan shine ya suke saka ƙungiya a cikin mataki na ibtila'i, tashin hankali da kuma matsaloli da yaƙe-yaƙe na cikin gida ƙwarai da gaske. To abin da wato Joan Laporta tare da mutanen su suke nazari akai kenan a daidai wannan gabar, domin ganin cewa kada su tsindima ƙungiyar su a cikin wani sabon tashin tashina kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona ta riga ta yanke hukunci na ganin ta sabunta kontragin mai horaswa Hansi Flick. Ba ta so a shiga kakan wasa mai zuwa. Mai horaswan yana da sauran shekara guda akan kontraginsa, dan ka san dama kontragi ne na shekaru 3. To ba sa so a kai ga wannan mataki na ƙalubale da zai fuskanta na maganar tattauna kan yarjejeniya. Ana sa ran watan Yuni mai zuwa a nan ne za a buɗe tattauna kuma a sabunta kontragin cikin kwanciyar hankali, saboda sun gamsu da abin da mai horosun yake yi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sun ga ci gaba ƙwarai da gaske, ba ma ga matakin rawa da jerin 'yan wasa suke murza ba, an bayyana cewa har ga matakin sakamako da kuma abin da suke gani a ɗakin canja kaya, saboda ya ɗauki ƙungiyar ya kai ta ga matakin 'yan wasan su masu zama kamar wani iyali ne a guri guda. Yawwa, shine abin da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Rahotannin sun bayyana cewa a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona ta ma ji mamaki yanda ya shigo cikin ƙungiyar ya ɗauki abubuwa cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi, ya kai ƙungiyar ga matakin da take a halin yanzu. Ba sun jibgi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba, ai buƙatar su ta biya. Buƙatar su ta biya. Kuma gashi 'yan wasan suna taka rawa gaskiya, musamman na gaban ma.
Kwarai ko da gaske, dan a halin yanzu a kakan wasan da muke ciki, tawagar 'yan wasan gaba na Barcelona, 'yan wasa wato Rafinha, Lamine Yamal da Lewandowski, ƙwallaye 55 suka tsira, wanda sun zarce yawan ƙwallaye da ma Lionel Messi, Luis Suarez da ɗan wasa wato Neymar suka zura a wannan mataki da ake na kakan wasa a lokacin da suka taka rawa Barcelona. Ƙwallaye 47 suka ci, su kuma yanzu na da 55. Kaga sun musu wuta suka ba su, suka yi musu nisa a daidai wannan lokaci. To kuma gashi sun doke Real Madrid hasar sau biyu, kuma bakwai daga cikin rashin nasara manya-manya guda 10 da Real Madrid ta yi akan Barcelona sun zo ne daga shekara ta 2009 zuwa yanzu. Sun doke su ci 4-0 sau shida. Barcelona ta doke Real Madrid ci uku sau biyar, ta kuma samu nasarar zira mata shida sau ɗaya. Wallahi Barcelona sun rena ko Madrid, billahi lazi. Duk gwagwarmayar da suke sosai sun ci ku. Allah ya sauka. A daidai wannan lokaci Victor Font shine mutumin da yake cigaba da kalubalantar shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wato Joan Laporta, inda ya bayyana cewar a shekara ta 2003 wannan Joan Laporta da ya aikin wato shugabancin Barcelona zai kalubalanci wannan Joan Laporta wajen ganin cewa ya ajiye aikinsa, saboda ya tabbatar da cewa a halin yanzu abubuwa ma ƙara muni suke, abubuwa sun munana ma fiye da yadda suka munana a lokacin da wato Josep Maria Bartomeu yake cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yana ta dura a shari'a, ya ce laifin Deco ne ma suka ce Funo Victor Roque ba sun saye shi ma saboda suna buƙatar sa ba ne, sun ma saye shi ne saboda kawai sha'awan da Deco yake na dan wasan da kuma sansa da yake. Wannan Victor Font din ba shi da godiyan Allah. A daidai wannan lokaci bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako, daga nan ko ƙasar Ingila za mu nausa. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwanka ta hanyar da ya kamata. Ɗan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganar basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya yarda shikenan Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka, shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin cewar ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi, layin yan Soso Ama Plaza, domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma, zaka ila libar akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wanda zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wato wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To, Manchester United dai a daidai wannan lokaci ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton har da ci 3-1. Amad Diallo ya zira ƙwallaye uku. Eh, ƙwarai da gaske, shi kadai da shi da Andre Onana su suka taka rawa a wannan kara wajen ganin cewa ƙungiyar su ta samu sakamako. Magana ce ta gaskiya. Yawwa, suna ta kira na a waya, Gambo Umar yana ta min jawabe jawabansa, ya kira ni yaya saboda sun samu nasarar doki Southampton. Shi ma wato aibin shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United, ban manta da bayanin ka ba, akwai bayanai kan Neymar ƙwarai da gaske, insha Allah za mu shiga wannan ɓangare, amma bara mu gama da jerin ƙungiyoyin tukuna, sai mu dubi ba'asi daga bakin Neymar, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To, a daidai wannan lokaci kun doke Southampton, a bar shi a haka, amma sakamakon wasan bai faɗi ainihin abin da ya faru a wannan wasa ba. Ana ta hayaniya. Amad Diallo ya zira ƙwallo uku a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila karo na farko a tarihinsa, har ma ya riga Bukayo Saka zira ƙwallo uku rigis a wasa da ya murza a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To, rabon dan wasan Manchester United ma da ya zira ƙwallo uku a raga a gasar cin kofin Premier tun Cristiano Ronaldo. Yawwa, dan yanzu ma sun ci sa'a sun fara dawowa kan matakin zira ƙwallo uku uku a gasar cin kofin Premier ne. Dan tun lokacin da Robin van Persie ya jingi ya bar Manchester United a shekara ta 2013, idan ba kuskure nake ba, babu dan wasan da ya ƙara zira ƙwallo uku wa United a gasar Premier sai dan wasa Anthony Martial a shekara ta 2020, tazaran shekara 7. Daga nan sai ina ga wane ne mako ne ya ƙara zira ƙwallo uku nan, kamar sai Cristiano Ronaldo, sai Bruno Fernandes afuwan, a karawansu da Leeds United kafin Ronaldo ya zo ya sau biyu. Daga Ronaldo kuma sai yanzu da ɗan wasa Amad Diallo ya samu nasarar taɓa zare su uku a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ɗin a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To, United dai ta zo kan matakin kaiwa kan kankanta tarihi mummuna da ta ajiye shekaru 91 da suka gabata, wanda a wannan lokaci ta yi rashin nasara a fiye da wasanni uku a jere a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma Amad Diallo yake ƙarya ne. Yawa, shi kaɗansa yake ƙarya ne. Ka san me, yaron ya yi gwagwarmaya fa shi ma a wannan karawa. Saboda a farko abin da aka ga masa ya je a wannan wasan abu ne wanda bai haifi ɗa mai ido Manchester United ba. Saboda an ɗora masa alhaki na ganin ya taimaka domin a tare gida da kyau. Dan yana buga wannan wing back ɗin ne a turanci, yana gefe, amma kuma ba lamba biyu yake buga ba, lamba uku kai yake bugawa ba a cikin sansanin Manchester United ɗin, ba kuma biyu yake buga ba. Yana buga namba 10 ne a salon mai horaswa Ruben Amorim. Kuma abin da ya a wannan kara shine abin da mai horaswa Ruben Amorim yake buƙata daga 'yan wasansa da suke buga wannan gefe da gefen. To, Leny Yoro ya samu wani takararin yaro Kamaluddin Suleiman nan da ya tasa shi a gaba. Ɗaukan ƙwallo 10, yanka 10, wucewa 10. Haka yi masa. Da Southampton ta mai da hankali ƙwarai da gaske wajen amfani da damammakin da suka samu, babana, da yanzu wani labari muke ba. Magana ta gaskiya. Southampton ɗin da bata taɓa zira ƙwallo a bugun kusurwa na kwana ba a wannan kakan ta samu nasarar zira ƙwallo. Duk da cewar Manuel Ugarte shine ya taimaka musu suka zira wannan ƙwallo ƙwarai da gaske. United yanzu a wannan kakan an zira mata ƙwallo a bugun kusurwa har guda 10.
Har guda 10 ita kaɗanta. Andre Onana mintuna 45 na farko da na ga maka da ba din shi ba, wallahi da yanzu wani labari muke a cikin sassanin United. Da shi da Amad Diallo mintuna 45 na farko Onana akwai wani lokaci ma da aka zo har sau biyu tura ƙwallo na ga maka da aka kusa azura a ragar Manchester United. Har sau biyu na ce tashin tashinan da yawa ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. To amma fa bayani na gaskiya shine a cikin sassanin United din kaga Joshua Zirkzee, an zagi Joshua Zirkzee wuce tunani, amma yanzu ka manta da maganar Rasmus Højlund. Yanzu Højlund shine yake fuskantar ƙalubale. Joshua Zirkzee ya gano bakin zaren, ya san menene lissafinsa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din. Ina ga maka yaron ya iya ƙwallo, ya fara kuma amfani da iliminsa a halin yanzu wajen ganin cewa ya nuna wannan iya ƙwallo a cikin filin wasa. Zance na gaskiya kenan, kai tsaye zan gaya maka wannan. Ya riga ya gane lissafinsa ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ai kaga ci gaba da kawo ya shigo ya taimaka musu sun riƙe wannan ƙwallo wanda sun rasa wannan abu lokacin da Rasmus Højlund yake buga musu wasa. Bayan wannan riƙe ƙwallo da ya taimaka musu suka a wannan karawa, ya kuma ba da dama United din ta yi amfani da damar makinta wajen zura ƙwallo a raga. Amad Diallo shine mutumin da ya wannan ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine ko United ta yi barin damamaki kamar da ta saba. Ta barar da dama, Rasmus Højlund ya yi barin nasa, Alejandro Garnacho da Kobbie Mainoo duka sun yi barin damamakin su ƙwarai da gaske. Wanda mai horaswa Ruben Amorim a shirin da suke na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton a ƙarshen wannan mako a gasar cin kofin Premier ya ba da ba'asi kan wannan magana da ake ta yi na barin damammaki a cikin sassanin wannan ƙungiya, saboda an ce masa shin rashin zura ƙwallon ɗan wasa Rasmus Højlund akwai damuwa a ciki ko babu? Yake kai ba matsala ta ɗan wasa a wato Rasmus Højlund shi kare ba, ya ce matsala ne na tawagar ƙungiyar gabaki ɗaya, kuma ba yanzu abin ya fara ba, an kwana biyu ana gwagwarmaya da wannan lamari a cikin sassanin ƙungiyar. Ya bayyana cewa dole ne su jajirce wajen ganin cewa sun zura ƙwallaye a cewar mai horo Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Magana ta gaskiya shine Leny Yoro ya ga tashin hankali a wannan wasa. Leny Yoro ya an masa maraba da zuwa gasar ajin Premier. 'Yan wasan tsakiya ba su taimaka masa ba ko wani minti guda. Amad Diallo ya yi yunkuri na ganin ya ka tallafi amma haƙarsa bata cin ba. Saboda 'yan wasan tsakiya ba su taimaka wa Leny Yoro ba ko na minti guda. An tafi an bar shi ne shi kaɗai kawai shi da Kamaluddin Sulemana nan, kuma ka san Kamaluddin Sulemana saboda yana da santsi sau 10 in ya ɗauki ƙwallo na yankansa. Kuma ya riga gane shi in ya ɗan ɗauki ƙwallon sai a gudu kamar za a tafi kamar ba a san 'yan wasan gaba ka suke. Suna da hatsari musamman masu santsin nan. Abinda kuma ya dinga wa Leny Yoro kenan a ƙarshe, Leny Yoro ya fuskanci matuƙar ƙalubale ƙwarai da gaske wajen taka birki wannan ɗan wasa a wannan kara. Amma dai a ƙarshe United ta tsira da abin da take buƙata ƙwarai da gaske. Amad Diallo ya cece ta, ɗan wasan da yanzu a wasanninsa guda 13 da suka gabata ya zura ƙwallaye shida, ya bada tallafin an zura ƙwallaye shida kamar da alƙalaman ƙididdiga suka tabbatar, wanda ya kasance tarihi ne da ɗan wasan ya kafa, dan a tarihin United gabaki ɗaya ba a taɓa samun ɗan wasan gaba mutum ɗaya da ya taɓa aikata haka daga ƙasar daga yankin nahiyar Afirka gabaki ɗaya ba, sai ɗan wasa wato Amad Diallo da ya dangana sassanin United ya taka irin wannan rawa. United dai ta tsallake rijiya da baya ne kawai wajen matakin maganar yin abin kunya. Dan da Southampton wanda take kasan teburin gasar ajin Premier ta doke ta, tabbas da wannan zai kasance gagarumin abin kunya ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din, magana ta gaskiya ƙwarai da gaske. Amma dai bayanai a daidai wannan lokaci sun tabbatar da cewa dole ne Ruben Amorim ya shiga cikin damuwa kan lamarin tawagarsa ƙwarai da gaske. Dan magana ta gaskiya shine da yawa daga cikin 'yan wasan har yanzu ba su gama gane menene abin da mai horaswa yake so ba, wanda dole ka yi masa uzuri. Shi da kansa ma bayyana cewa cikakkiyar atisaye bakwai kaɗai suka yi a cikin wasanni 15 da suka murza. Game da mai horaswa bai ce dole ne kawai suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun samu nasarori a wasanni, shine abin da suke a halin yanzu. Amma atisayen bai kai matakin da yake so 'yan wasansa su kammala fahimtar abin da yake so su gane ba. Dole ka yi musu uzuri, da yawa daga cikinsu a ruɗe suke har yanzu. Amma fa na gaya maka a ɓangaren 'yan wasan gaba wanda ya kamata a ce suna riƙe masa ƙwallo idan aka zo ga matakin zura ƙwallo a gaba, nan ma akwai damuwa, akwai damuwa ƙwarai da gaske. Kaga bayan Bruno Fernandes da shi da Joshua Zirkzee wanda ya shiga wannan wasa nuna iyakar iyawansa. Ka san fa Juventus sun dage wajen ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa, sun dage ƙwarai da gaske, saboda kafin su ɗauki Randal Kolo Muani a matsayin aro sun tuntuɓi United, sun tuntuɓi ɗan wasa Joshua Zirkzee, wanda Zirkzee shi da kansa yake masa kai ne ba ban san tafiya, zama nake so in yi. Kaga daga ihu da magoya ba suka masa bayan wasan da suka murza karawa da Newcastle, gashi yanzu shine ake cewa shi ya kamata ya fara wasanni.
Ya tabbatar da nagartarsa da kuma iyawansa, musamman wannan wasa da ya shiga ya fafata karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ɗin nan. Ya nuna iyawa ƙwarai da gaske Joshua Zirkzee na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Yanzu yana buƙatar ƙwallo a zare ne saboda kawai farfaɗo da ƙwarin gwiwarsa. Shikenan abin da yake so. Cikin kwanciyar hankali zai dawo. To shine inda damuwar take a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan gaba. Duk da mai horaswan ya bayyana cewa sun yi wani ɗan takaitaccen gana na mintuna 5 da shi da Sir Jim Ratcliffe. Ya ce tattauna ta shafi wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Ya ga masa kai tsaye yana buƙatar 'yan wasa ne kawai. Shikenan a ciro kuɗi a hiddo su a kashe su. Idan kuma mako ne shi Sir Jim Ratcliffe yake so nuna, to akwai matsala. Bayani na gaskiya kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United ya ce a ƙarshe dai wasa ta yi ɗumi ƙwarai da gaske kuma sun sha wuya, amma wasan ta kasance mintuna 45 ne guda biyu, kuma tabbas a cewarsa Southampton ta mallaki ɗaya, United ta mallaki ɗaya. A'a Amorim, kun dai mallaki mintuna 12 da Amad Diallo ya ta'asarsa kawai, shi kenan. Magana ta riga da ta ƙare. Mai horaswan ya bayyana cewa sun fuskanci matuƙar ƙalubale ƙwarai da gaske wajen ganin cewa sun taka birki wa ɗan wasa Sulemana a daidai wannan lokaci, inda ya bayyana cewa ya ba su aiki ja wajen ganin cewa sun taka masa birki. Ya ce wannan wasa da suka fafata ƙwarai da gaske wasa bai kyau ba, amma mafi muhimmanci ƙungiyarsa ta mamaye wannan wasa ta kuma samu nasara, inda ya ce mamayewan ma ba ya gamsar da shi ba ne ba a wani mamaye wasan yadda yake buƙata ba, an dai fafata shi ne ƙwarai da gaske. Mai horaswan ya tabbatar da cewa bayan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Arsenal, ya gani yana ganin cewa 'yan wasansa sun gaji, kuma shi yasa a lokuta da dama ba su yi abin da ya dace ba, ba su kuma yi abin da yake tsammani ba, shi yasa ɗauki wannan nasara a matsayin nasara mai muhimmanci a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United. Mai horaswan da aka masa tambaya shin ransa ya ɓaci kuma yake tunkaran 'yan wasa a cikin ɗakin canja kaya a hutun rabin lokaci, mai horaswan ya bayyana cewar kwantar da hankalinsa yake yi bayani wa 'yan wasan, saboda idan ba su gane abin da yake so su yi ba, to fa tabbas akwai damuwa, ba za kuma su san me za su koma su yi ba. Amorim an masa tambaya aka yi tafiyar 'yan wasansa a hutun rabin lokaci a ɗakin canja kaya, mai horaswan ya bayyana cewar ya koma filin wasa ne dan su gana da Anthony, ya ga Anthony ga asalin ainihin abin da yake buƙata a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amorim da ya tabbatar wa magoya bayan ƙungiyar cewa tabbas sauran kakar wasa ta bana akwai gwagwarmaya, akwai tashin hankali, akwai kun gaba kun baya, akwai tashi faɗi da ya rage a gaban ƙungiyar, wanda ya tabbatar da cewa yanzu lokaci ya kamata su mai da hankali ne kan gasar cin kofin Europa bayan sun murza leda da Brighton. Akwai karawansu da Rangers, ya bayyana cewa wannan wasa yana da muhimmanci, wanda in sun samu nasara yana ganin cewa za su shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa, wanda hakan zai taimaka musu wajen ganin cewa sun cire jerin wasanni guda biyu a cikin jadawalin wasanni da ya kamata a ci sun murza a gasar cin kofin Europa idan har ba su samu tikitin danganawa zagaye na gaba kai tsaye a wannan gasa ba. Amorim ya tabbatar kamar da kaci faɗa na faɗa atisaye bakwai kawai suka yi a cikin jerin wasanni 15 da mai horo sun yi, inda ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United tana aiki ne tukuru wajen ganin cewa ta samu nasara. Dangane da maganar 'yan wasan sa, Amorim ya bayyana cewa a halin yanzu ba shi da wata masaniya kan maganar 'yan wasa da za su bar wannan ƙungiya, duk da ya tabbatar da cewa yana so ya ajiye 'yan wasan sa ƙwarai da gaske, amma bai san abin da zai faru ba a cewar mai horaswa. Ga dai Chelsea ta tuntuɓi Manchester United kan mai horaswa ko in ce kan ɗan wasan Alejandro Garnacho, kamar da bayanai suka tabbatar, saboda a ganin su shine mutumin da ya dace da abin da mai horaswa Enzo Maresca yake so a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Yawa to suna so su kawo shi, amma bayanan sun ce dan wasa Alejandro Garnacho baya matsa ƙaimi. Rahotanni dai daga majiyoyi da suke kusa da ƙungiyar sun bayyana cewa United tana ci gaba da yunkuri na ganin ta sallamar da wasu daga cikin matasan 'yan wasanta na ƙaramin ƙungiya. Shine abin da take ƙoƙari a halin yanzu, saboda tana buƙatar kuɗaɗe da za su da cikin ƙungiyar. Kasan an ce fanar da matasan 'yan wasa da suka fito da ƙaramar ƙungiya ana samun kuɗaɗe gabaki ɗaya a ci ribansu a kuma iya kashe su. Wanda mun sani Garnacho su shi suka yi, amma ya bi ƙaramar tawaga a yayi aiki a nan kafin ya shiga tawagar farko. To shi yasa ya zama kamar ɗan wasan su na cikin gida ne a daidai wannan lokaci. Ga kuma Marcus Rashford, amma United ta jajirce idan ba wai an biya euro miliyan 70 ko fiye da haka kan ɗan wasa Alejandro Garnacho ba, ba za su ci banar ba. Ga kuma AC Milan, bayanai sun tabbatar da cewa ta haƙura da lamarin ɗan wasa Marcus Rashford, ta mai da hankalinta ne kanwa ɗan wasa wato me sunansa ne ba Kyle Walker na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a halin yanzu ta gana da magoya baya, inda take ci gaba da nazari kan maganar inganta filin wasa ya koma ɗaukan mutane magoya baya mutum 87,000, ko kuma a gina sabon filin wasa mai ɗaukan magoya baya 100,000 kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kai mu ajiye bayanai a cikin sansanin Manchester United.
Mu tsallaka ina sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Arsenal, wanda su ne za su murza wasanni ƙwarai da gaske a ranar Asabar ɗin nan. Karfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, Liverpool za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a filin wasa na Community Stadium, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ɗin kenan filin wasan ta. Kwarai ku da gaske, yanzu Liverpool za ta yi yunkuri na ganin ta samu nasarar ta na farko a shekara ta 2025 a gasar cin kofin Premier League. Na ce, oh, ashe ba su da nasara a gasar cin kofin Premier a shekara ta 2025 ne? Ai ba mu da labari, ba mu sani ba. Can jaras da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest 2-2 da ina Manchester United. To ga su nan yanzu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a filin wasan su na ƙungiyar ta Brentford. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a daidai wannan lokaci ta ƙware wajen ganin cewa ita ma ta tare gidanta, ta zuƙe matsin lamba da jerin ƙungiyoyi suke kamata, amma ita kuma ana kai mata harin zira ƙwallo ne bula adadin, ina ga maka. Yau ana kai mata harin zira ƙwallo wuce tunani, dan a wannan kakar ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ne kacal aka fi kai mata hari fiye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. To rikita-rikitan da yanzu ta ƙare akan matakin abin da za mu jira mu gani a cikin sassanin Liverpool ne. Magana na farko shine ɗan wasan sun gaji ne ko kuma a har yanzu akwai sauran rikici, ko har yanzu akwai sauran abubuwan da za su bayar? Dan abin da zai baka mamaki shine kar ka tsaya ka biye Jamil B Adam wai zai turo maka wani sabbin bayanai da safe dangane da Liverpool na cewa a wannan matakin. Wannan bayanin daga majiyoyi masu tushe suka fito. Na riga na tantance bayanin kuma na tabbatar da shi. A kakan da ta gabata a wannan mataki, tazaran da ke tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool shi da maki 6 daidai haka take a tsakaninsu. Kuma gashi yanzu ma ana wannan mataki na maki 6 ne. Kamar muka je Arsenal, zan ga maka Arsenal ba ta gwagwarmaya halin yanzu. Kawai tsammani da muke da shi akan ƙungiyar shine abin da yake sa muke ganin kamar ba sa komai. Billahi allazi na ga maka. Amma a cikin sansanin Liverpool, ka lura da Salah kwanakin baya bayan nan wasannin su guda biyu karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, daga wannan wasa bai komai ba a karawa da Tottenham. Ya huta a Accrington Stanley, sun je ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Nottingham Forest bai zira ƙwallo ba. To an fara tafiya ne abubuwan suna magana ko kuma ya ne kam? Ai dama ita matsalan gasa ni da ake fafatawa da kuma ƙwallo kenan gaba kiɗa. Zaka gama bala'inka, ka gama tashin hankalin da zaka yi duka, sai ka zo wani lokaci da zaka fuskanci gwagwarmaya, wanda wannan gwagwarmayar da zaka shine zai sa a samu daidaito tsakanin lambobin ka, zama da cewa ba su yi hauka da yawa ba, sai zama da cewa lambobin sun yi daidai da abin da ake tsammani. Kwarai ku da gaske, amma ba wani wasa da ya dace da ɗan wasa Muhammad Salah kamata ya ajiye wannan mataki na gwagwarmaya a gaban raga da zura ƙwallo kamar wannan wasa. Saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford ɗin gwagwarmaya suke a gida. Kwarai ku da gaske, ban sani ba ko Salah maganar contract nan ne fara shiga kansa. Dan ka san Bature ko da ke shi Balarabe ne, amma rayuwar Turawan yake ai. Irin waɗannan abubuwan sai su dame shi, sai ya je gagara komai a filin wasa, ya tsaya ana ta wani tashin tashin, ana ta kwangaba kwamba, ana ta wani jani'in jaka kan maganar contract. Ko kuma Liverpool ɗin ban sani ba nagartar 'yan wasa da take da su a benci ne bai kai matakin 'yan wasan da take da su ba, tunda dama a farko akwai wannan korafi, amma Diogo Jota da shi da Costa Tsimikas sun tabbatar da cewa Liverpool tana da wani abu a benci, wani makami a benci wanda Arne Slot take da shi, wanda ƙungiyar za ta samu abin da take buƙata. Wasa 16 a wajen gida ba a doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba a wannan kakar ƙarƙashin jagorancin mai horo sa Ruben Amorim. Kaji Amorim, Arne Slot. Kwarai da gaske. To Brentford dai ta rasa duk wani tashin hankali da take a gida, duk wani abu da take saka domin ganin cewa ta kare mutunci a gida, ta riga ta rasa shi, saboda a wasannin su da suka gabata guda uku duka an duke su. Forest ta biyo su har gida ta casa su, Arsenal ta biyo su har gida ta duke su, ga kuma Plymouth ni shine ma da ya bani mamaki, sun bi ƙungiyar har gida suka duke su, amma kuma sun yi canjaras da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wasan su na ƙarshe a wato cikin makon da ya gabata. Nace to Liverpool yaya ne kam? Za mu iya ne koko da saurari? Duk da a wasanni guda huɗu da suka gabata Liverpool gabaki ɗaya ƙungiyar ta Liverpool ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a duka waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya cikin kwanciyar hankali, saboda a wasannin su ma da suka gabata guda 22, wasa ɗaya ne tak Liverpool bata zura ƙwallo a ragan wannan ƙungiya ba. Liverpool kawai ta fito da kayan aiki da tunkari ƙungiyar ta Brentford. In sun fito da wuta su ma su hindo wuta, in sun fesa musu wuta su ma su fesa musu wuta. In aka yi wannan hure-huren wutan, nagartan 'yan wasan Liverpool zai cece ta. Amma sai sun yi addu'a Salah dawo kan ganiyarsa, ko diga koyi bala'i, Diogo Jota kada ya samu rauni ya zama da cewa yana cikin toga, dan yanzu an sanya alaman tambaya kan wannan dan wasa, saboda a ranar Alhamis din da ta gabata.
Dan wasan bai atisaye ba kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske a cikin rahotanni. Kuma akwai alamun tambaya kan makomarsa na murza wannan wasa kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a halin yanzu. Duk da fa Liverpool, na ga maka bayanai sun ce Liverpool tana da kuɗaɗe a aljihun da na gaya maka. Akwai kuɗaɗe, amma kuma suna tsoron kashe su a wannan kasuwa saboda suna ganin kamar ba za su samu abin da suke so ba. Shi yasa ba sa son kar wannan kuɗi a yanzu, za su jira sai ƙarshen kakan wasa sai su yi amfani da wannan kuɗi su kashe su. Amma dai banda Martin Zubimendi, wanda kun san Arsenal zai dangana ƙwarai da gaske. An yi wasan da za ku rasa da yawa ban na gaya muku ba. A to gwanda ku yunkuri kuma yanda suke kulle yarjejeniya a watan Janairu, kuma ku samu kulle yarjejeniya a watan Janairu ku mallaki abin da za ku mallaka. Nan in kakan wasa ta tafi malam shikenan an riga an wuce wajen. Za dai mu jira muga karawan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din da Brentford da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan lokaci, wanda wannan wasa dole ne mu sanya ido a kansa mu ga menene Arne Slot da jerin 'yan wasansa za su yi a wannan karawa, tunda sun yi gwagwarmaya a wasanni guda biyu, gashi kuma a halin yanzu za su fafata na uku, wanda idan ba su yi nasara ba Arsenal za ta sani kafin wasanta. Kwarai ku da gaske za ta sani cikin kwanciyar hankali ma kuwa, dan yanzu sakamako yana nan a ko'ina, ko baka bincika ba za a kira ka a gaya maka, za a gaya maka abu kaza ya faru a wuri kaza. Kwarai ku da gaske za mu jira mu ga lamarin Liverpool yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙarfe 6:30 karawan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Yawa, idan Liverpool ta yi nasara a wasanta, Arsenal ta sani dole ita ma ta yi nasara. In ba haka ba, suka bari tazarar makin ya ƙara koma maki 7 da kwantan wasa da Liverpool take da shi, wanda a watan Fabrairu za ta maza wannan wasa, to ba akwai matsala gaskiya. Akwai matsaloli ƙwarai da gaske a cikin sansanin Arsenal. Duk bayanin da zan yi zai zama da cewa ba shi da wani amfani. Saboda a cikin sansanin Arsenal na riga na gama kakan da ta gabata irin wannan matakin, tazarar da ke tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu maki 6 nan ne da kake gani. Arsenal a kakan da ta gabata a wannan mataki da ake ta zura ƙwallaye 36 36. Yanzu a wannan kakan Arsenal tana da ƙwallo 38. Ta zura ƙwallo guda biyu fiye da wanda ta zura a kakan da ta gabata. An samu ci gaba ko ba a samu ba? Maganan gaskiya. A kakan da ta gabata irin wannan mataki Arsenal an zura mata ƙwallaye guda 20 ne. A wannan kakan Arsenal ƙwallo 18 aka zura mata. An samu ci gaba ko ba a samu ba? Abin da yasa ake ganin Arsenal tana gwagwarmaya, abin da yasa suka bi direban tirela suke ta hayaniya, shugaban gaban Arsenal ce ya haƙura, kowa ya zo yana ba da asubaban Humaira su ce ba kanta lamura sun lalace, ba lamba tara, Kai Havertz yana gwagwarmaya, sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya ta bayani kan kasuwar musanya ɗan wasa, ba wani abu ba ne ba. Illa iyaka kawai tsammani ne da muka ɗora akan wannan ƙungiya shine abin da yake kashe su. Tsammani ne, su da sun rubuta duk za su ce maka sun hakura, saboda mai tsammani kowa yana tsammanin daga zaran City ta ba da wuri Arsenal ne za ta cike wannan gurbi kuma za ta lashe kofin Premier cikin kwanciyar hankali. Amma akwai saura fa, akwai sauran tafiya, akwai sauran tafiya ƙwarai da gaske ina ga maka. Dan dama na ga maka wasanni 10 na gaba za su yi magana sosai dangane da fafutukar Liverpool da kuma fafutukar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Magana ta gaskiya kenan a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Gashi dai makon da ya gabata, yawa sun yi amfani da daman da suka samu, saboda a wannan mako ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta barar da maki, Nottingham Forest ta barar da maki, Chelsea ta barar da maki, AFC Bournemouth ta barar da maki, City ta barar da maki, Newcastle da kaɗai suka yi amfani da daman da suka samu sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Su kaɗai suka yi amfani da wannan dama. To sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham sau biyu a wannan kakan, wanda tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da a kakan da ta gabata suka ba da matsala ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ga kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa sun bi ta har gida a farkon kakan wasa sun samu nasarar doke ta. To a wannan lokaci ma dole su mai da hankali kan yin haka, saboda duk filin wasa na wato Emirates duk wannan kakan ba wata ƙungiya da take da tarihi mai kyau a gidanta kamar da Arsenal take da shi. Arsenal a wasannin ta murza ana tsammanin za ta samu maki 30, Arsenal ta kwashi maki 24 a cikin waɗannan jerin wasanni kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To irin wannan wasa shine irin wasan da ana iya ciwar ma kai tsaye a ɗora alhakin rashin nasarar lashe gasar ajin Premier Arsenal a kakar da ta gabata a kansa. Don ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa har Emirates ta biyo su da Emery suka doke su da cibi da nema. Unai Emery ko ƙungiyar su ta ɗan farfaɗo a kwanakin baya baya, kaga sun samu nasarar doke Everton ma ƙarƙashin jagorancin sabon mai horaswa mai sunansa ma David Moyes. Sun samu nasara ƙwarai da gaske, kuma gashi yanzu tazaran maki 3 ne tsakanin su da jerin wato ƙungiyoyin da suke fafutuka na ganin sun shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko a ƙarshen kakar wasa ta bana.
Tazarar maki 3 ne tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na huɗu a teburin Premier. Kuma gashi dai matsalar su shine yanzu su wasannin da suka fafata a wajen gida guda biyar da suka gabata duka an doke su kafin suka samu nasara a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Kuma rabansu da su fafata wasa ba a zira musu ƙwallo ba a wajen gida a gasar cin kofin Premier tun wannan wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ina ga maka. To kaga ko ai kuwa labari dai ya kai Monday, in ya wuce Monday ma ana maganar Litinin da safe, in Talata da safe kai, shine matakin da Arsenal take a halin yanzu. Kuma kai ka sani matsalan Arsenal shine magana ta zira ƙwallo a raga, magana ta zira ƙwallo a raga. Ana ta maganar kasuwar musanyar 'yan wasa, waye da waye Arsenal za ta kawo. Tun a bayanai da suka fito kafin ma Mikel Arteta gana da manema labarai, tun anan ne nazari akan lamarin, dan rahotannin na alakanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB wato Leipzig a daidai wannan lokaci, Benjamin Sesko. An bayyana cewa ɗan wasan a halin yanzu ɗan wasa ne wanda Starmer tuntuni sun gana da Arteta, ya san cewa Arsenal tana zawarcin sa, amma kuma matsalar inda yake a daidai wannan gabar shine Benjamin Sesko yana son karkare kakan wasa ta bana ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, kuma yana iya sauyawa idan har Arsenal ta mika tayin da ake buƙata kan wannan ɗan wasa. Ni kaɗai na nazarin ba da ɗaukan aron wannan ɗan wasa a lokacin da nake wannan bincike, kafin in karkare binciken ma sai ga bayanin ya fito na cewa Arsenal tana so ta ɗauke shi ne a matsayin aro na kakan wasan wanda muke ciki zuwa ƙarshen ta. Daga nan kuma sai a san abin da zai a wannan kasuwa na ganin ya zama ɗan wasan da suka ɗauka kan contract na dindindin. Amma kuma inda matsalar yake shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig tana buƙatar a biya kuɗin ne biya ɗaya a ƙarshen kakan wasa idan an zo. To ita kuma Arsenal abin da ba ta so kenan. In ta cire euro babban miliyan 60 ko euro miliyan 60 kai tsaye ta miƙa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, suka ce musu gashi, to wannan zai kawo musu matsala sosai idan aka zo ga matakin cefanen da suke so su a ƙarshen kakan wasa mai zuwa. Shi yasa suke tsoro, suna sara, suna duba bakin gatari a daidai wannan lokaci. To Arteta a tattaunawarsa da manema labarai ya bayyana cewa a daidai wannan gabar da aka masa tambaya ta yaya za a Arsenal da ya fafutukar neman lashe kofin Premier ba tare da ta ci bane ba, ya ce Arsenal tana aiki tukuru a kasuwar musanyar 'yan wasa, tana so ta kasa sabbin 'yan wasa kamar da mai horo sun ya bayyana. Ya bayyana cewa matsalan kawai shine ta ina za su samu ɗan wasan da suke buƙata ya kawo musu maslaha, saboda ya ce suna neman wanda zai kawo musu maslaha ne a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar. Amma ya ce za su ci gaba da yin aiki domin ganin cewa sun samu wannan, inda ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin za su jira su ga yadda abubuwa za su kasance. An masa tambaya dangane da wani irin ɗan wasa yake buƙata. Mai horaswan ya bayyana cewa wannan ba abu ne da ya kamata ya tattauna da manema labarai ba, inda ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci sun rasa 'yan wasa guda biyu na gaba, don haka dole ne suna buƙatar wanda zai shigo ya taimaka ƙungiyar domin ganin cewa ta farfaɗo ta ci gaba da taka rawa. Farawa daga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, mai horaswa Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙwarai da gaske a halin yanzu. Ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea an tabbatar da cewa tana kallon wannan ɗan wasa Benjamin Sesko, kuma suna kallon sa ne tare da ɗan wasa Liam Delap na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town, kamar da bayanai suka tabbatar, wanda an bayyana cewa duka 'yan wasan guda biyu Enzo Maresca yana kallon su, yana ganin kamar akwai wani abu na musamman da za su bashi domin ganin cewa ya ci gaba da tallafa ƙungiyarsa ta inganta kanta, kamar da bayanai suka tabbatar. A cikin sansanin Chelsea an bayyana cewa a kwanaki biyu da suka gabata babu wanda ya tuntuɓi juna tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Bayern Munich kan ɗan wasa Christopher Nkunku. To kuɗin da euro miliyan 70 ne kamar da ka sani ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato bayan take ganin Chelsea take buƙatar kan wannan ɗan wasa, kuma bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasa Mathys Tel baya son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ɗin ko da minti guda a halin yanzu. A shirin su na tunkaran wasan ƙarshen mako, mai horaswa Enzo Maresca na Chelsea ya tabbatar da cewa ɗan wasa Romeo Lavia, Cole Palmer, Enzo Fernandez da kuma Levi Colwill jerin 'yan wasa ne waɗanda babu tabbacin cewa za su iya tunkarar Wolves. Mai horaswa Enzo Maresca shi da kansa ya tabbatar da cewa watan Janairu wata ne da ke ɗauke da ƙalubale tare da masifu wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kuma ya tabbatar da cewa rashin zira ƙwallaye shi ne matsalar su, inda shi da kansa ya bayyana cewa ƙwarai da gaske Chelsea ta samu damammaki na zira ƙwallo tare da kai harin zira ƙwallo har guda 26 a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth, kamar da mai horaswan ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Na ce ko akwai rikici a gaban ku. Dama duk wanda ya ɗora fatansa akan Nicolas Jackson kam ya san ai yana ruwa a tsakani da Allah dai. A rada duk wanda ya haka ya san yana ruwa tsindim a daidai wannan lokaci. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ka san ɗan wasa Trevor Chalobah ya dawo. Trevor Chalobah ya dawo, an yi cikakkiyar atisaye da shi, kuma ma zai murza wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ɗin a wato ranar Litinin mai zuwa. Bayanai sun tabbatar da cewa akwai mutane waɗanda suke wajen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea.
Kuma suke ganin cewar abin da ya faru na dawo da ɗan wasa, menene sunansa ma, Trevor Chalobah, abun kunya ne a cewar su. Yawa, dan suna ganin ya kamata a ce da an yi abin da tunani da kuma lissafi, dan lissafin Winsley da shi da Stewart ko na minti guda bai kai Chelsea ga matakin da take buƙata ba. Yawa, an bayyana cewar mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko na minti guda ƙwarai da gaske ba su damu kan wannan lamari ba, ba su buga hankalinsu ba, suna ganin abin da aka yi ya dace kan wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Abin da zai dame ka shine kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata, Chelsea da kanta ta yanke hukuncin cewar Levi Colwill shi da Wesley Fofana suna gaban ɗan wasa Trevor Chalobah. Aka kawo Tosin Adarabioyo da shi da Axel Disasi, duka aka ce sun zarce shi kuma za su yi fafutuka fiye da shi da samun gurbi. Kuma Chelsea an bayyana cewa a wannan lokaci tana ganin Acheampong yana ƙoƙarin tasowa, amma a haka suka sallamar da ɗan wasan, suka wulaƙanta shi, aka cire kayansa a ɗakin canja kaya, aka mai da shi gefe, aka ajiye shi a matakin atisaye, aka cire shi a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Har yanzu Chelsea tana da ikon da zuciyar da za ta iya kallon Trevor Chalobah ta ce masa ya dawo. Allah ni ne sai na yi zagi, zan daki tebur in ce musu ƙarya kuke, matsalar hidiman kwantiragi ne, wallahi da ba zan koma ba. Aikin banza, aikin wofi kawai. Haba da Allah. Enzo Maresca ya bayyana cewa sun duba ne sun ga abin da ya fi masa sauƙi shi suka yi. Shi yasa yana ganin raunuka sun kama su matsaloli, suna kuma neman mafita, don haka dawo da Trevor Chalobah shine mafita a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a cewar wannan mai horaswa. Mai horaswan ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci dan wasan wato shi dan ainihin birnin wato Chelsea ne, an haife shi a birnin London kuma a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea aka haife shi. Don haka sun ji daɗin dawowarsa, sun kuma ji daɗin sanya riga da yau ƙungiyar a daidai lokacin da yake cigaba da shirye-shiryen murza wasanni a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Nace Allah ya sawaka. Wallahi ko kunya ba sa ji, abun kunya ne ba. Wallahi kai ka san yadda suka ci zarafin dan wasan ne a kasuwar da ta gabata, kuma ya karkare kakan wasa da a mataki mai kyau lokacin ƙarƙashin jagorancin Pochettino nawa. Aka zo aka wulaƙanta shi, aka kore shi. Gashi yanzu an zo ana ta marmarin dawo da shi, ana ta ƙoƙarin tsara shi. Duk zance ne na banza, mafita kawai suke nema. Shi yasa kai ma idan ka samu lambar da zaka ci zarafin ƙungiya a matsayinka na dan wasa, billahi allazi kai iyayenka na ganin ka karɓi irin kuɗaɗen da kake buƙata, wallahi tallahi rufin asirinka kenan. In an zo maganar sabunta contract, in kana bala'i ka ci a baka 500,000, a kai haƙuri ka karɓi 450. In suka tashi wulaƙanta ka, koran ka za su yi, ba su da mutunci saboda baka ba su abin da suke so a filin wasa. Ba maganar ɗan kafa ko na minti guda na ga maka, kai iyayenka ka ci riban abin da zaka ci, ka ɗauki jakarka ka wuce wajen. Kai mu tsallake sansanin Chelsea mu karkare ta a City a halin yanzu. Akwai maganar sabon contracting Erling Braut Haaland da ya karaɗe duniya ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To Erling Braut Haaland ya sabunta contract a cikin sansanin City ƙwarai da gaske. Contract ne na shekaru 9 ya sanya hannu a kai. A shekaru 9 da zai yi, an bayyana cewa dan wasan zai dinga karɓar fan 500,000 a ƙarshen kowane mako. A hakan banda maganin kuɗaɗen garaɓasa. Dan wasan da ya zira ƙwallaye 111 a wasanni 200 da ko in ce 126 ya cancanci sabon kontragi, ya cancanci kuɗaɗe masu romo, ya cancanci duk abin da City take masa halin yanzu. Kuma an bayyana cewar yaron ya yarda an cire duk wata yarjejeniya a baya wanda take ba shi dama wata ƙungiya tana iya zuwa da biya kuɗin fansa ta ɗauke shi, duk an cire. Lokacin da kontragin sa zai kare, zai kai shekara, yana shekara 34 ne fa kontragin nasa zai kare. Shekara 34 lokacin da kontragin sa zai kare a cikin sansanin City. Ka gane cewar ya ɗan sha wani abu kenan, amma hidima ce ta kuɗi. Yawa, fan 500,000 a ƙarshen kowane mako banda kuɗaɗen garaɓasa. A lokacin da yake karɓar kuɗaɗen garaɓasan sa na ainihi farkon zuwansa, duk sati na karɓar fiye da miliyan ba. Saboda a kowane mako akwai garaɓasa da yake da shi na buga wasa, akwai kuɗin garaɓasa na zura ƙwallo, ga kuma lokacin uku ukun nan kawai ke ciki, to yana karɓar fiye da miliyan 1. Akwai kuɗin garaɓasa na buga wasa a gida, akwai kuɗin garaɓasa na zura ƙwallo a wajen gida. Duk City tana saka masa wannan. Kuma gashi yanzu an ƙara kuɗin, dan a baya fan 400,000 ke karɓa dama, yanzu an kai ta ga matakin fan 500,000 na gama. Fan 500,000 a cikin sansanin City ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ana ganin a halin yanzu bayan wannan yarjejeniyar aka warware na maganin wato yarjejeniyar barin su ƙungiyar, rahotanni sun tabbatar da cewa ana sa ran a watan Maris a nan ne za a hiddo bayanai dangane da maganar City, wato na tattauna da ake a kotu dangane da dokoki 115 da ta karya. Yanzu aka ce an kama City da dokokin nan, ya kamata a mai da su gasa mai daraja ta biya halin biyu kenan. Shine dai. Amma bayanan sun tabbatar da cewa ba za a wanci taron City ba, abin da za a musu kawai ba za a dakatar da su a kawai taron su za a ci.
Kuɗi ne za su biya kawai shikenan. Bayan sun gama cuwacuwansu an wuce wajen ba. A to shine dai. Dan wasa Abdulkadir Khusanov tuni yake ƙasar Ingila yake ci gaba da yin gwajin lafiya, yana shirin tunkaran wato wasanni da City take fafata, inda ake sa ran cewar nan ba da jima ba City za ta tabbatar da kammala ɗaukan sa. An bayyana cewar da ɗan wasa shi ma Umar Marmoush ya rasa karawansa da Borussia Dortmund 18 Frankfurt saboda tattauna ta yi nisa tsakanin City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta 18 Frankfurt. An kulle yarjejeniyar shekaru 5 na kontragi tare da maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 75 tare da euro miliyan 5 a cikin kuɗaɗen ƙari, kamar yadda bayanai suka tabbatar. City dai an bayyana cewar a daidai wannan gaba tana tattaunawa domin ganin cewa ta kulle yarjejeniya tare da Juventus kan ɗan wasa Adrian Cambiaso. Ana ganin euro miliyan 60 zuwa 65 shine zai biya buƙata wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, a daidai lokacin da rahotanni suka tabbatar da cewa Juventus tana buƙatar kuɗaɗe fiye da haka, kamar yadda waɗannan rahotanni a cikin sassanin City suka tabbatar. Ita ma PSG an tabbatar da cewa ta kammala cefano ɗan wasa Kvaratskhelia daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Ya sanya hannu akan kwantiraginsa, ya sa rigan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Za mu jira mu ga abin da zai yi. Tsohon ɗan wasan PSG Neymar Junior ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ya samu matsaloli da ɗan wasa Kylian Mbappe. Bayanan si da kansa ya tabbatar da cewa ya gane lokacin da ɗan wasa wato menene sunansa Lionel Messi ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. A wannan lokacin ɗan wasa Kylian Mbappe bai ji daɗin wannan abu ba. Saboda a wannan lokaci shi ne Kylian Mbappe yana ganin baya so ya dinga raba ɗan wasa Neymar. Yawa ya zama da cewa suna mini mu'amalar mutum biyu suna mu'amala da shi a lokaci guda. Ya zama da cewa abokansa a cikin wannan tawaga na PSG mutum biyu ne, shine irin raba shi da baya so yi, kamar yadda Neymar ya tabbatar. To bai ji daɗin zuwan Messi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da wato PSG ba, dan a wannan lokaci yana ganin kamar an ware shi ne shi kaɗai. To abin bai masa daɗi ba ko na minti guda. Daga nan kuma shikenan sai aka fara samun matsaloli, aka fara samun tashe-tashen hankula. Duk abin da ya fara Neymar ya ce ya fahimta ƙwarai da gaske abin da Kylian Mbappe ne baya so. Ya daina zuwa gidansa, dan a baya yana zuwa gidan Neymar, suna cin abinci tare, suna labari, suna zama wuri ɗaya, amma duka ya tattara Neymar ya jefa shi a cikin kwandon shara, kamar yadda ɗan wasan ya tabbatar. Ya bayyana cewa shi ba bai bar Barcelona ba ko na minti guda saboda ya zama fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa ba. A'a. Ya ce a wannan lokacin Messi ya tunkare shi, ya ce masa kai wai ina zaka je PSG, zaka tafi ka bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dan me? Kana so ka zama fitaccen ɗan wasa, gwarzon ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa, kar ka je ko ina, ni zan saka ka zama wannan a duniyar ƙwallo. Ɗan wasa Neymar ya kalli idan Messi ya ce masa a'a, ba haka ba ne. Yana so ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG saboda dalilai ne nasa na gashin kansa, kuma ba dalilai ne wanda suka shafi harkan wasanni ba. Bari ka ji dalilin nasa. Shin waye a wannan lokacin ƙwarai da gaskiya yadda shi ba kuɗaɗe da suke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wanda ya samu sun fi wanda ake bashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma ya tabbatar da cewa 'yan wasan ƙasar Brazil da yawa suna wannan wuri. Akwai Thiago Silva, akwai ɗan wasa Alphonso Davies, akwai Marquinhos. Ya ce kawai shi yana so ya koma can ne ya je buga wasa tare da waɗannan 'yan wasan, ya zama da cewa an tafi an yi wannan sharholiyan tare da shi. Nace to kaga matsalan ka kenan a ƙwallo ne ba, baka ɗauki komai da muhimmanci ba, ka mai da komai matsayin wasa. Yawwa. Dan ya tabbatar da cewa lokacin da ya zo Barcelona shi da kansa ya ce akwai karawar da suke da Athletic Club. A wannan lokacin ransa ya ɓaci saboda baya taka rawa a hutun rabin lokaci an fita ma ya je ɗakin canji kaya, shiga ɗakin canji kaya, shiga ban ɗaki yana kuka. Lionel Messi ya zo ya ce masa haba, ya yake kuka, me ya faru? Ya ce ai baya jin daɗin yadda wasa take tafiya ne. Yawwa, kuma shi ba kuka ke ba. Dani Alves ma ya zo suka ɗan tattauna da shi, suka ɗan ba shi ƙwarin gwiwa. Ya ce daga nan shikenan su suka taimaka masa wajen farfaɗo masa da ƙwarin gwiwa, ya kuma fara taka rawa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya bayyana cewa ko wani minti guda bai yi nadaman yanke hukuncinsa na dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan Real Madrid ba. Ya ce tun a farin farko yana so ne dama ya murza leda tare da fitaccen ɗan wasa Lionel Messi, wanda a wannan lokaci a baya ya bayyana cewa an yi kwanaki 2 zuwa 3 ganawa kawai yake da jerin ƙungiyoyi, musamman ma ƙungiyar ta wato Real Madrid da Barcelona. Shugabannin ƙungiyoyin duka suna kiransa ana ƙoƙarin gamsar da shi, kuma a ƙarshe ya yanke hukuncin da bai nadama ba, kuma ba zai taɓa yin nadama ba, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Ya bayyana cewa babban matsalarsa a duniyar ƙwallo da ya fuskanta wanda yana shi lashe kyautar Ballon d'Or shine maganar raunuka. Ya ce shekara 7 yayi a jere yana gwagwarmaya da raunuka a cewar ɗan wasa Neymar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Kai a daidai wannan lokacin da ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kula ga faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.